Saudiyya ta kashe mutane takwas da aka samu da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Rahotanni daga Saudi Arabia sun ce mahukuntan ƙasar sun zartar da hukuncin kisa kan mutane takwas a jiya Asabar. Galibinsu waɗanda aka samu da laifukan safarar miyagun ƙwayoyi, a wani yanayi da ake ganin ƙaruwar zartar da hukunce-hukuncen kisa a ƙasar ta yankin Gulf. Tuni dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka fara suka kan yawan mutanen da Saudiyya ke kashewa. Tun bayan ƙaddamar da yaƙi kan safarar miyagun ƙwayoyi a shekarar ta 2023, Saudi Arabia ke ci gaba da tsaurara matakai kan shige da fice, wanda ya bata damar kama ɗimbin masu safarar miyagun ƙwayoyi, wanda ya sanya ƙaruwar alƙaluman mutanen da ƙasar ke kashewa. Kamfanonin dillancin labarai na Saudiyya sun ruwaito cewa mutum bakwai cikin mutum takwas da ƙasar ta yankin Gulf ta aiwatar da hukuncin kisan a rana guda ne da aka samu da safarar miyagun ƙwayoyi, waɗanda suka ƙunshi 'yan Somaliya huɗu da 'yan Habasha guda uku, sai kuma wani mutum guda ɗaya ɗan ƙasar ta Saudiyya da ya kashe mahaifiyarsa. Bisa ga wannan alƙaluman na ƙarin mutane takwas, ya zamanto cewa ƙasar ta yankin Gulf ta kashe mutanen da suka kai 230 daga farkon shekarar nan kawo yanzu. Cikinsu kuwa 154 dukkaninsu an same su ne da laifukan safarar miyagun ƙwayoyi, kuma galibinsu baƙi ne da ke shiga ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ganin cewa alƙaluman mutanen da Saudiyya ke zartarwa hukuncin kisa a bana zai iya zarce na bara da ƙasar ta kashe mutane 338. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Sani Funtuwa daga Right Time TV Hausa.